Danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 42 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin kifi. Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya samu wani kifi wanda yake da gishiri, to ko ya ci kifin nan ko bai ci kifin nan ba, to alama ce da take nuna cewa wani baƙin ciki ko kuma ɓacin rai zai same shi daga hannun wani mai mulki ko kuma wani wanda yake taimaka ma mai mulki. Amma kuma zai iya yiwuwa ya samu wata ni'ima bayan wannan wahalar da ya sha ko kuma bayan baƙin cikin da ya sha. Wanda kuma ya yi mafarki ya samu kifi, sannan wannan kifin da ya samu kifi ne wanda yake gasasshe, to alama ce da take nuna cewa mutum zai samu wata ganima ko zai samu alkhairi ko kuma wata buƙatarsa za ta biya ko kuma ya samu arziki wanda yake mai yawa. Amma fa zai samu arzikin ne ko kuma buƙatarsa za ta biya idan ya kasance mutum ne mai tsoron Allah. Amma idan ya kasance mutum ne wanda baya tsoron Allah, to alama ce da take nuna cewa wata uƙuba za ta same shi. Yin mafarkin kifi wanda yake gasasshe mafarki ne mai kyau, matuƙar dai wa'innan kifin ko kuma kifayen ba su kasance ƙanana ba. Domin idan ya kasance kifayen ƙanana ne, to alama ce da take nuna cewa mutum yana sa'insa da wani mutum wanda yake ahalinsa ne. Amma idan mutum ya yi mafarki ya turbuɗa ma kifi fulawa sannan kuma ya sa shi a cikin soyayyen mai, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu arziki ta hanyar wani abu wanda baya da muhimmanci sosai. Wanda mafarkin yana nuna cewa zai samu arziki ta hanyar wani abu da baya da kima, amma daga baya wannan abin zai zo ya yi kima har ya samu arziki ta jikinsa. Amma wanda ya yi mafarki yana farautar kifi, to alama ce da take nuna cewa zai yi wata mu'amala da wata mace ko kuma zai zamana cewa yana da kusanci da wata mace. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya kama kifi a cikin teku, to alama ce da take nuna cewa zai afka cikin alfasha. Amma idan ya zamana cewa ya kama kifin ne ko kuma ya je farautar kifin ne a ruwa wanda yake baya gudu, to duk wanda ya yi mafarki ya kama kifi a cikin wani ruwa wanda baya gudu, to alama ce da take nuna cewa wani baƙin ciki mai tsanani zai same shi. Amma idan ya kasance wannan ruwan da ya je farautar kifin ruwa ne wanda yake tsaftatacce, to alama ce da take nuna cewa ko dai ya samu arziki ko kuma a haifa masa wani yaro. Idan mutum ya yi mafarkin kifaye sannan kuma kifayen nan ya zamana cewa manya ne kuma suna da yawa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya ko kuma zai samu wata ganima. Amma idan ya zamana cewa wa'innan kifayen ƙanana ne, to babu abin da mutum zai samu sai ɓacin rai. Amma idan mutum ya yi mafarki ya samu kifi, da aka yanka cikin kifin sai aka ga lu'u-lu'u a ciki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani yaro. Amma idan ya zamana cewa da aka farka kifin sai aka ga gawayi, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya sannan kuma zai samu alheri. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga kifi, kifin nan ya fito ta al'aurarsa, to alama ce da take nuna cewa za a haifar masa ‘ya mace. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ci kifi sannan kuma kifin da ransa ya ci shi, to alama ce da take nuna cewa zai samu mulki. Amma wanda ya yi mafarki cewa ya ci kifi, Sannan kifin nan da ya ci kifi ne mai daɗi, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata ganima da alheri. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga cewa kifi ya fito ta bakinsa, to alama ce da take nuna cewa yana furta wata magana a gaban mace wanda kuma bai dace ya riƙa furta wannan magana ba. Wannan bayani da na kawo muku bayani ne na Ibn Sirin. Yanzu kuma za mu kawo bayani na Nabilisi, bari mu ji abin da Nabilisi yake faɗa. Nabilisi ya ce idan mutum ya yi mafarkin kifi, idan ya san adadin kifayen, to alama ce da take nuna cewa zai samu mata adadin wa'innan kifaye. Amma idan ya zamana cewa bai san adadin wa'innan kifaye ba, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata ganima. Amma idan mutum ya yi mafarki ya samu kifi, idan mutum ya yi mafarki yana kama kifi a cikin ruwa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani labari wanda zai faranta masa rai. Idan mutum ya yi mafarki yana sayar da kifi, to alama ce da take nuna cewa zai faɗa kan wani sharri ko kuma ya faɗa cikin husuma da ɓacin rai. Amma daga baya zai samu ya kuɓuta bayan ya sha tsanani. Amma idan mutum ya yi mafarki yana sayar da kifi, sannan kifin nan da yake sayarwa kifi ne mai tsafta wanda idan mutum ya gani zai ga kifin ya burge shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu kusanci ga wasu masu mulki ko kuma wasu waɗanda suke siyar da kadarori, wasu waɗanda suke siyar da kadarori masu tsada. Wanda kuma ya yi mafarki ya siyi kifi, to alama ce da take nuna cewa zai nemi auren wata ko kuma zai auri wata. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ƙaton kifi, irin jibgegen kifin nan, to alama ce da take nuna cewa wani mai mulki zai ba shi wani ɓangare na mulkinsa, zai zama mai taimaka masa a wani ɓangare na mulkinsa. Wanda kuma ya yi mafarki ya gan shi a can cikin teku, a ƙasan teku sosai, sannan kuma a ƙasan tekun nan sai ya ga kifaye waɗanda suke masu kyau ne sun taru. Shi kuma sai ya zamana cewa yana fito da kifayen nan a sauƙaƙe, ko kuma ya yi mafarki yana cin kifayen nan kuma a soye, to alama ce da take nuna cewa zai samu ganima wacce take mai yawa. Adadin kifayen da ya ga ya fito da su a mafarki, adadin ganimar da zai samu, ko kuma adadin kifayen da ya ci, adadin wannan ganima da zai samu. Amma wanda ya yi mafarki cewa yana farautar wani kifi wanda yake babba ko wasu kifaye waɗanda suke manya ne na gaske, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani amfani da alheri ko kuma ya samu wata ganima. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana cin wani kifi, sannan wannan kifin akwai gishiri a jikinsa, to alama ce da take nuna cewa zai samu gajiya da kuma tsanani. Amma idan ya zamana cewa kifayen nan guda huɗu ne, to alama ce da take nuna cewa zai auri mata huɗu. Amma idan ya zamana cewa kifayen nan sun wuce huɗu, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata ganima ko zai samu wata dukiya. Wanda kuma ya zo yana tafiya a cikin teku sai ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci a cikin jirgin ruwansa, sai ya yi mafarki cewa ya kwanta da kifi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai nutse a cikin teku. Nabilisi ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarkin ya ga kifi wanda da gishiri a jikinsa, to ko dai ya zamana cewa zai samu wani alheri da dukiya, Ko kuma ya zamana cewa zai samu baƙin ciki ta sanadiyyar wasu masu mulki. Wanda ya yi mafarki cewa ya ga kifaye waɗanda suke ƙanana ne, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da baƙin ciki. Amma idan ya zamana cewa kifayen da ya gani da ƙanana ne da manya ne a tare, to alama ce da take nuna cewa zai samu arziki. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya yanka cikin kifi sai ya ga lu'u-lu'u, ko kuma ya ga lu'u-lu'un guda biyu, ko dai lu'u-lu'u ɗaya ko lu'u-lu'u guda biyu ko kuma ma sama da haka, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya ta sanadiyyar matarsa, ko kuma ya zamana cewa ya samu wani yaro ko kuma yara waɗanda suke mazaje ko ma sama da haka. Adadin lu'ulu'un da mutum ya gani a cikin kifi, adadin yaran da zai samu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga kifaye, wa'innan kuma kifayen matattu ne amma kuma a cikin teku ya gansu, to alama ce da take nuna cewa ya yi ma matarsa kome, ma'ana ya taɓa samun matsala da matarsa har ya sake ta ya yi mata kome. To wannan mafarkin yana nuna cewa wannan komen da ya yi bai cika ƙa'idojin wannan kome ba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana cin kifi, sannan kuma yana cin kifin ne a lokacin da kifin yake da ransa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani mulki. Amma idan ya zamana cewa ya yi mafarki yana farautar kifaye a cikin wani ruwa wanda yake mai tsafta, to alama ce da take nuna cewa zai samu arziki, ko kuma a haifan masa wani yaro wanda wannan yaron zai rayu a cikin farin ciki. Amma wanda ya yi mafarki cewa ya ga kifi wanda yake a raye, sannan kuma ya ga cewa ya kama kifin nan a ruwa, sannan ya zo yana cin kifin nan, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani amfani. Wannan bayani da na kawo muku bayani ne na Nabilisi. Shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi fassarar mafarkin kifi yana da fuskoki har guda shida. Ibn Shahin ya ce fuskokin nan guda shida da fassarar mafarkin kifi yake da su su ne: ko dai ya zamana cewa mutum zai samu matsayin wani mai yi ma wani mai mulki taimako, mai taimaka ma wani mai mulki, ko kuma ya zamana cewa wani mai kula da tsaron wani mai mulki, ko kuma ya zamana cewa mafarkin yana bayani ne da game da wata yarinya ko kuma wata budurwa ko kuma wata ganima, ko kuma ya nuna cewa za a haɗu da baƙin ciki. Amma idan aka yi mafarki an ga kifaye ko kuma an ga kifi a wani guri wanda yake mai tsananin zafi, ma'ana a ga kifi a wani guri wanda yake mai zafi kamar a cikin sahara, to alama ce da take nuna cewa za a haɗu da wani bala'i ko kuma wani ƙunci. Amma idan aka ga kifi a wani guri wanda yake mai sanyi, to alama ce da take nuna kishiyar azaba, kishiyar bala'i da kishiyar ƙunci. Ibn Shahin ya ce wanda ya mafarki cewa ya samu kifi, sannan kuma shi yana ƙyamar ya ci kifin nan, sannan kuma shi baya son cin irin wannan kifin nan, don haka sai ya tafi don ya siyar ma da mutane wannan kifi, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wata husuma. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya samu wani kifi, sannan kifin nan ya fara lalacewa, sai ya zo ya ci wannan kifin, amma da ya tashi cin kifin sai ya ci inda ya lalace, ya ƙyale gurin da bai lalace ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana zuwan ma haramun, sannan yana ƙyale halal. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya farka cikin kifi, Bayan ya farka cikin kifi, sai ya ga zobe a cikin cikin kifin, to alama ce da take nuna cewa ko dai ya samu wata ɗaukaka ko kuma ya samu wata daula wacce take ta mulki. Wanda kuma ya yi mafarki cewa wasu kifaye da suke rayuwa a teku sun zo suna masa magana, to alama ce da take nuna cewa yana tona asirin mai gidansa. Wanda ya yi mafarki ya yi farautar wani kifi wanda yake wannan kifin mai kyau ne, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya ta hanyar halak. Amma wanda ya yi mafarki ya farauci wani kifi, sannan kuma kifin nan babba ne sosai, kusan shi wanda ya yi mafarkin bai taɓa ganin wani kifi mai girmansa ba, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace wacce take wannan mata mai dukiya ce. Ku yi mana afuwa, a nan za mu taƙaita wannan darasi na bayani akan kifi. Har yanzu muna nan muna dakon tambayoyin fassarar mafarkinku. Ku kasance da mu a darasinmu na gaba. Mun gode.